Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan yadda zaka buɗe bankin OPay a cikin wayarka ba tare da ka je banki an buɗe maka ba. Zaka iya amfani da wayarka ka sauke application ɗin OPay, sannan ka buɗe shi akan wayarka. Sannan kuma bayan ka buɗe shi, zaka samu ATM free, sannan kuma akwai welcome bonus da suke bayarwa. Sannan kuma a duk referral, ma'ana a duk mutumin da ka gayyata, suna ba da referral commission ɗin da ya kai 800 ga duk wanda ka gayyata wa ya rijista da bankin na OPay, sannan kuma ya saka kuɗi a ciki. To kaga idan ka kawo misali kamar ka kawo mutum 10, za ka samu kuɗi sosai da sosai da ta hanyar amfani da wannan banki. Kuma matsalolin da ake fama da su a Najeriya yanzu ana yin cashless ne, yanayi ya canza, yanzu cash yana yin wahala. To kaga za ka iya buɗe wannan bankin idan ya kasance cewa baka da account, za ka iya buɗe wannan bankin ka yi amfani da shi cikin sauƙi, domin gaskiya ana matuƙar amfani da wannan wato account ɗin na OPay, wanda a halin yanzu gaskiya babu wani banki da ake amfani da shi, wato ake suke da new users wanda suke buɗe account sama da wannan banki mai suna OPay. Da haka kai ma sai ka sauri ka garzaya domin ka mallaki wannan account ɗinka na OPay. Da haka domin ganin yadda zaka buɗe, sai ka biyo ni tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wanda bai manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za su sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Yawa, kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka saba, zan bar muku link a description, wanda da zarar ka danna link ɗin da na bar maka a description, kai tsaye kawai zai nuno maka nan wurin kenan, zai kawo ka nan fuskar kenan. To idan ya kawo ka nan fuskar, gashi nan kuna gani suna cewa, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan suna cewa gashi nan welcome bonus, suna ba da 1,200. Sannan kuma za ka ga wanda ya invite ɗinka a nan gurin, za su buƙaci ka saka lambar wayarka wanda za ka yi amfani da ita. To sai ka zo ka saka lambar wayarka wanda da ita ne za ka yi amfani. Kai tsaye bayan ka saka lambar wayarka, sai ka danna download and get 12. To sai bayan ka danna, za su kai tsaye za ka ɗan jira. To kamar yadda kuke gani, za su kawo ka Play Store domin ka sauke wannan application ɗin mai suna OPay. Sai ka danna install domin ka yi install na application ɗin, ka sauke shi akan wayarka. Kamar yadda kuke gani, gashi na riga da na. To kamar yadda kuke gani, yanzu ka gama install ɗinsa, sai ka zo ka danna open. To da zarar ka danna, gashi nan kamar yadda kuke gani. To a nan gurin za ka zo ka ba shi allow. Da zarar ka danna, ga gurin create account, sannan kuma ga wajen sign in idan kana da account kenan. To kaga kai da baka taɓa buɗewa ba, za ka yi amfani da nan wajen create account, sai ka danna shi kamar haka. A nan gurin za su buƙaci ka saka lambar wayarka, sai ka zo ka saka lambar wayarka a nan gurin. Bayan ka saka lambar wayarka, za su ce za su tura maka da OTP ta wannan lambar wayar. To sai ka danna wajen get OTP, sai ka je ka wa cikin text message domin ka ɗauko wannan OTP ɗin naka, ka yi amfani da shi ka saka shi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗauko OTP ɗin da suka turo, lambobi guda shida na saka. Sai yanzu in danna confirm. Da ka danna, sai ka ɗan jira. To a nan gurin za su buƙaci ka saka password guda shida wanda za ka dinga amfani da su. To sai ka zo ka saka password a nan gurin, sannan sai ka maimaita. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka password ɗina a nan gurin. Sannan kuma a nan gurin sai ka zo, za su buƙaci ka saka invitation code a nan gurin. To a nan gurin sai ka zo ka saka invitation code ɗin da zan bar maka a description. Sai ka zo ka saka invitation code ɗin a nan gurin, domin idan baka saka invitation code ba, ba za su baka welcome bonus ɗin da suke bayarwa na 1,200 ba. Dole sai ka saka wannan invitation code ɗin. To kamar yadda kuke gani, ga invitation code nan na saka. Kamar yadda kuke gani, ga invitation code ɗin nan na saka. To kai ma za ka zo ka saka wadda zan bar maka invitation code ɗin da aka saka a description. Sai ka zo, bayan ka saka, sai ka danna done, sai ka ɗan jira. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka waje kamar haka. Sai ka danna nan gurin, sai ka danna allow, sai ka ɗan ƙara jira. To kamar yadda kuke gani, za ga cewa na riga da na wuce. To kai ma zai nuna maka inda za ka ɗauki hoto da na fuska, wato na verification face kenan.
Bayan ka wuce, kai tsaye zai nuna maka waje kamar haka. To a nan wurin za su buƙaci ka yi amfani da, gashi nan kamar yadda kuke gani, akwai national identity card, wato national ID card ɗinka kenan, wanda za ka yi amfani da shi, ko kuma phone number, ko kuma bank account, ko kuma voters card, sannan kuma akwai driving license. To a nan gurin sai ka zaɓi abin da aka yi amfani da shi. Misali, za ka yi amfani da BVN. Misali, idan ka danna nan, to za ka zo nan wurin, sai ka zo ka saka BVN number ɗinka wanda kake amfani da ita a others banking ka da kake amfani da su, sai ka zo ka saka BVN number ɗinka. To kamar yadda kuke gani, yanzu sai yanzu saka BVN number ɗita a nan wurin. Bayan na saka, sai yanzu in danna next. To a nan gurin za su buƙaci ka saka state ɗinka da kake da zama. Misali, sai ka zo ka zaɓi state ɗinka a nan gurin. Yawwa, kamar yadda kuke gani, sai in zaɓi state ɗin da nake zama yanzu. Misali, ga shi na zaɓi Abuja. A nan sai ka zo ka zaɓi local government a nan gurin kenan, kamar yadda kuke gani. To na zaɓi local government. To nan gurin sai ka zo ka zaɓi, ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan na saita, na canza, na mai da shi Kano. To yanzu sai in zo in zaɓi, wato sai in zo in zaɓi local government a nan gurin. Gashi nan na zaɓa. Sai ka zo area da kake, misali wannan cikin Kabo. A nan sai ka zo ka saka wato address ɗinka a nan gurin kenan, address ɗin gidanku, sai ka zo ka saka shi a nan. Kai tsaye bayan ka gama sakawa, sai ka zo nan gurin, sai ka zo ka danna inda aka rubuta done. Za ku ga cewa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce wannan account successfully, mun riga da mun buɗe shi. To a nan gurin suna tambayar ka cewa idan misali an yi wani canji a cikin, wato wannan wani abu ya fara cikin wannan account ɗin naka, kai tsaye za su yi maka text message na emails. To a nan gurin sai ka saka yes. Misali, sai ka zo ka saka email ɗin da kake so a dinga turo maka da wannan saƙo, sai ka zo ka saka shi. Kai tsaye bayan ka saka wannan email ɗin, to a nan gurin za su turo da code a email ɗin. To bayan ka saka komai successful, zai nuna maka waje kamar haka. To a nan gurin za ka zo ka danna next. Gashi nan suna baka bayanan yanayin yadda tsarukan yake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan suna nunnuna maka. To kamar yadda kuke gani, yanzu bayan ka riga da ka gama buɗe komai successfully, to ka ga idan ka duba za ka ga cewa ba mu da komai a cikin wannan account ɗin namu. To idan muna so mu saka kuɗi, za ka zo ka danna inda aka rubuta add money a nan wurin kenan. Idan ka zo nan wurin, za ka ga cewa gashi nan OPay account number. Tsarin su shine lambar wayarka da ka buɗe da ita, ita ce account number ɗinka. Ma'ana lambar wayar da ka amfani da ita, ita ce za ta zama account number ɗinka. Kawai za ka yi copy ne, za ka je ka yi making transfer normal yadda ka saba yin transfer, za ka je ka yi normal transfer. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, wato bank transfer, idan ka saka, wato idan ka yi amfani da, idan kai depositing a cikin wannan account ɗin naka na OPay, idan ka saka kuɗi a ciki, za su baka kyautar ₦200. Misali, idan ka yi transfer na 1,000, za su baka ₦200 cashback kenan. Idan kai first transfer kenan, ka tura da misali da ₦1,000. Sannan kuma idan kai top up misali, ma'ana ka sai katin kira ko data, nan ma wato za su baka wato 200 cashback. Sai kuma wato cash deposit, idan kai deposit na kuɗi, nan ma za su baka ₦200. To kaga idan ka cike wannan abubuwan, za ka samu kuɗi sosai. Sannan kuma ga ɓangaren referral nan gurin kenan, wanda idan ka danna za ka ga cewa idan ka yi referral, duk mutum ɗaya da ka kawo za su baka ₦800 a duk mutum ɗaya da ka kawo musu ya rijista da su. Za ka ga cewa za ka ga nan gurin shine invitation ɗinka, account number ɗinka ita ce invitation ɗinka. Za ka ga cewa gashi nan my invitation. To wannan da shi za ka yi amfani, duk wanda ya amfani da shi, kai tsaye za su baka ladan referral ɗin da kai. Kuma za ka iya cire kuɗinka, wanda banki ne kawai da zarar kai referral ɗin sun baka, za su zai shiga main balance ɗinka ne. Sannan nan gurin ga wajen reward, idan kana so ka ga wato abin da ka samu, gashi nan kamar yadda kuke gani. Akwai cashback, sannan kuma akwai vouchers da suke bayarwa, ya danganta da kalar abin da ka samu. Misali, nan gurin kamar yadda kuke gani, ga akwai daily cashback. Misali, ka danna nan gurin, to za ka cewa wato an yi suspending ɗin wannan. To idan wato ka samu, za ka dinga zuwa nan gurin kana dannawa, wanda hakan zai baka dama kai claiming ɗin abin da ka samu a wajen wato ainihin a wajen wato shi reward ɗin kenan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ga step step ɗin da zaka bi. Idan ka sai data, akwai cashback da za su baka.
Idan ka sai kati, nan ma akwai cashback da za su baka. Sannan kuma depositing da making first transfer, nan ma akwai abin da za su baka. Sannan in ka zo wajen finance ɗin, za ga cewa waje ne da ya shafi harkar savings. Sannan kuma akwai ɓangaren loan, ma'ana wajen ba rance kenan. Sannan idan ka dawo wajen card ɗin nan gurin kenan, wanda shine abin da ya danganci ATM card, wanda idan kana da buƙatar ATM card na OPay, kyauta suke bayarwa. Idan ma baka sai da aka yi ma kyauta ba, za ka iya zuwa, suna da agent wanda za ka iya zuwa ka anso wannan, wato wannan za ka iya zuwa wato agent mafi kusa da kai domin ka anshi ATM card ɗinsu. ATM card ɗin nasu is free, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan kana so, za ka danna wajen "I know" ɗin nan. To, gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin, kana so su ka in kana so ka samu wannan, wato za ka samu wato shi wato katin nasu. Gashi nan akwai physical, sannan kuma akwai virtual card. Virtual card wato shine wanda aka dinga amfani da shi ne kawai a ciki. Physical kuma shine wanda wato za ka maka. Idan kana son physical, za ka zo ka danna inda aka rubuta "Get now" nan gurin kenan. To, za ga to a nan wurin za ka zo ka saka state ɗinka ne a nan gurin. Idan ka saka state ɗinka, sai ka zo ka sa local government, sai ka saka full address naka. Sannan kuma a nan gurin sai ka saka wato nearest wato wannan bus stop ko kuma landmark. Sai ka saka dai abun da wani babban guri wanda kake kusa da shi wanda za a gane shi. Sannan kuma za ka saka lambar wayarka, lambar wayoyi guda biyu wanda da su ne za a yi contacting ɗinka a lokacin da aka kawo maka wannan wato shi ATM card ɗin naka. Sai ka zo ka saka a nan gurin kai tsaye. Bayan ka saka kawai, to shikenan. Bayan order ka ta samu, ya danganta, za a iya kawo maka da wuri, zai iya kuma ɗaukar delay, amma dai za a kawo maka wannan ATM card ɗin har gida kuma a kyauta. Sannan kuma za ka iya a kullum za ka iya making transfer abin da ya kai 5 miliyan naira, za ka iya transfer a wannan banki mai suna OPay. Sannan kuma za ka iya saka kuɗi unlimited, duk abin da kake da shi za ka iya sakawa ba tare da wata matsala ba. Rago abubuwan duk idan ka duba za ka gani, domin idan na ce zan bayanin komai, bidiyon zai yi tsayi sosai. Kaga za ka iya paying ma electric, wato paying electricity. Sannan kuma akwai wato irin su NEPA bill da sauransu. Za ka iya subscription na TV da sauransu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Sannan kuma ina fata za ku yi amfani da za ku sauke wato wannan application ɗin na OPay, sannan ku buɗe account. Wannan wajen making transfer ne. Ya kamata gaskiya kowa ya mallaki wannan account ɗin, domin wannan banki ne wanda ake amfani da shi gaskiya sosai da sosai. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.